Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka faru a makon da muke ban kwana da shi. Inda a cikin shirin na wannan mako za ku ji cewa Majalisun Dokokin Tarayyar Najeriya sun amince da daftarin kasafin kuɗin ƙasar na bana. Mutane sama da 15 ne suka mutu sakamakon wani hatsarin kan gada a Kano. Gwamnatin jihar Zamfara ta haramta gudanar da tarukan siyasa. Wani ɗan majalisar Amurka ya zargi hukumar raya ƙasashe ta Amurka da laifin ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta baiwa ƙudurin gyaran dokar harajin ƙasar damar tsallake karatu na biyu. Ƙudurin dai ya kai ga nasarar ne a ranar Laraba, bayan tafka zazzafar muhawara a tsakanin 'yan majalisar, duk da cewa sai da majalisar ta fara da haɗe ƙudurorin gyaran dokar harajin su huɗu da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar mata a bara kafin fara muhawarar. Muhawarar dai ta gudana ne bisa jagorancin gagarabadan majalisar Farfesa Julius Ihonvbere, da ya hakikance cewa dole ne a gyara dokokin harajin Najeriya kafin daga bisani ya kai ga nasara. Idan za a iya tunawa dai, ƙudurin gyaran dokar harajin ya haifar da ruɗani matuƙa a tsakanin al'ummar Najeriya, musamman a bara, sakamakon yadda al'ummar yankin arewacin ƙasar ke ganin tugu ne kawai aka shirya musu. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana aniyar kafa rundunar tsaro ta musamman domin kare kayayyakin samar da wutar lantarki a ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji ne ya bayyana haka a yayin wata ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja, inda ya ce tuni ma ya samu nasarar shawo kan takwaransa na wutar lantarkin domin tabbatar da ƙudurin kafa rundunar tsaron. Sai dai kuma ministan ya ce za a kafa rundunar ne ta hanyar zaɓo zakakuran jami'ai daga hukumar tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ta Civil Defense a ƙasar. Tarayyar Najeriya dai ta daɗe tana fuskantar matsalar katsewar wutar lantarki. Damuwar da mahukuntan ƙasar suka alakanta da ɓata garin da ke sace kayayyakin samar da wutar lantarkin. A makon da muke ban kwanan da shine mutane akalla 16 suka koma ga mahalicci sakamakon wani hatsarin babbar mota da ya faru a birnin Kano, tarayyar Najeriya. Mai magana da yawun hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya a jihar Kano, Abdullahi Labaran ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa, inda ya ce hatsarin ya faru ne a babbar gadar Muhammadu Buhari da ke unguwar Hotoro cikin dare, sakamakon kwacewar da motar ta yi a dalilin matsanancin gudu. Wannan hatsari dai ya faru ne a daidai lokacin da ake ci gaba da alhinin mutuwar wasu mutane biyar, baya da salwantar dukiya mai yawa sakamakon wani hatsarin babbar motar da ya faru a jihar Neja. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya ta haramta gudanar da duk wani taron siyasa a jihar. Hadimin gwamnan jihar Zamfaran a fannin yada labarai, Mustapha Jafar Kaura ne ya bayyana haka, inda ya ce an ɗauki matakin ne sakamakon wata hatsaniyar siyasa da ta wakana a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar. Rahotanni da sun ce matakin na da alaƙa da yadda jam'iyyar adawa ta APC a jihar ta yi ƙorafin cewa an kaiwa wasu mambobin ta hari. Wannan mataki dai ya zo ne a daidai lokacin da jihar Zamfara ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro. A makon da muke ban kwanan da shine wani ɗan majalisar Amurka da ke wakiltar Pennsylvania, Perry Scott, ya zargi hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Amurka, wato USAID a taƙaice, da laifin ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a duniya. Perry Scott dai ya bayyana zargin ne a yayin taron ƙaddamar da wani kwamiti domin nazartar nagartar ƙasar Amurkan, inda ya ce USAID na aiki da maƙudan kuɗaɗe duk shekara ga ƙungiyoyi irin su ISIS da Al-Qaida da kuma ƙungiyar Boko Haram. Wannan bankaɗa dai ta sami USAID ne sakamakon rashin tabbas ɗin da aka samu dangane da yadda ta kashe kuɗaɗen da ta yi ikirarin kashewa wajen hidimtawa al'ummar duniya. Tuni dai shugaba Trump na Amurkan ya ba da umarnin rufe hukumar ta USAID sakamakon zargin cin hanci da rashawar da yake mata. A makon da muke ban kwanan da shi ne mutane akalla 50 suka mutu sakamakon raftawar ƙasa a wata mahaƙar ma'adanai da ke ƙasar Mali. Bayanai dai sun ce yawancin waɗanda ƙasar ta rafta a kansu mata ne goye da 'ya'yaye a hatsarin da ya faru a yammacin Keneba da ke yankin KS da ya shahara ta fuskar haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Duk da cewa ana zargin 'yan ƙasar China da zama kan uwar gami. Sai dai kuma tuni gwamnatin Malam ta baiwa China damar zuba maƙudan kuɗaɗe a harkar ma'adananta. Lamarin da ake ganin shine ke baiwa Sinawan damar cin karensu babu babbaka.
Ƙasar Mali dai na daga cikin ƙasashen yammacin Afirka nan uku da sojoji ke mulki har zuwa yau ɗin nan, tsarin da ya haifar da sa'insa tsakaninsu da sauran ƙasashen duniya. Masu kallo da sauraron wannan shirin, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.